Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ci gaban labarinmu Haske Biyu kashi na 9. Idan kai baƙo ne, don Allah ka danna mana subscribe, like, share, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Safa, tunda ta karyo kwanar gidansu, ta fara ganin wasu irin jiga-jigan sojoji tsaye suna riƙe da manyan bindigu, sai tsuma suke. Suna zagaye da gidan da ke fuskantar nasu. Gidan da tun shigowarta Kaduna bata taɓa ganin an buɗe shi ba. Yau kuma ga sojoji zagaye da gidan. Sojojin ma ba na nan Najeriya ba, don waɗannan farare ne ƙal, ba su yi kama da 'yan Najeriya ba. Bata kawo komai a ranta ba, ta ci gaba da tuƙin har ta ƙaraso ƙofar gidansu. Ta shiga danna mai gadi hon, da sauri ya zo ya buɗe mata ƙofa. Da gudu ta danna hancin motar cikin gidan, kai tsaye parking space ta nufa. Ta yi fakin, ta kashe motar, ta sauko. Tana sanye da wata gown fara, an yi mata zanen fulawa da green and yellow. Ta yi mata kyau over. Tana fitowa motar ta, ta sa hannu ta ware belt ɗin. Ta riƙo shi a hannu tare da bag ɗinta. Ta saki golden hair ɗinta duk ya bazo mata a baya. A hankali ta shigo falon su, tana sallama ƙasa-ƙasa kai a sunkuye. Kamar daga sama ta ji an amsa mata sallamar. Cak ta tsaya, ta ɗago kai tana kallon wani saurayi da ke zaune saman sofa. Ya bata baya, bata iya ganin fuskar shi. A hankali ta ƙaraso cikin falon har ta kawo wajen sofar da yake zaune. Ta ga ya miƙe tsaye ya juyo. Slowly yana kallon ta. Cak ta tsaya tana kallon shi cikin ido. A hankali sai ganin ta ya saki murmushi. Ya ce, "Miss Safa," ya faɗa yana nuna ta da ɗan yatsa. Jinjina mishi kai ta yi kafin ta ci gaba da takawa. Ta nufi wata sofar ta zauna, sannan ta ce, "Wane ne kai?" Komawa shi ma ya zauna yana faɗin, "Please, yi magana da Turanci ko French, bana jin Hausa sosai." Ya faɗa da Turanci. "Who are you and what are you doing here?" Ta dinga jero mishi tambayoyi. Shiru ya yana kallon ta, sai sakin murmushi yake. Tana shirin magana Sofi ya shigo da gudu cikin falon. Yana haushi ya nufi Safa ya haye jikinta. ‘Yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "Ni ma na yi kewarka, baby na." Ta kai ƙarshen tana sumbatar goshin shi kuma ya haye saman sofar gefen ta ya zauna. Da sauri ta ce mishi, "Tashi kirawo min Balki." Wani ɗan ƙaramin haushi ya yi kafin ya ida kwantawar shi alamun ba zai je ba. "Please baby, ka ga mun yi baƙo." Ta faɗa mishi a hankali kamar mai raɗa. A hankali ya miƙe ya dira daga saman sofar ya girgije jikin shi, sannan ya nufi dining da gudu. Da kallo suka raka shi a tare kafin saurayin ya juya kalli Safa ya ce, "Wannan karan kin jima kina tare da shi." Cikin ko in kula ta ce mishi, "Baka bani ansar tambayoyina ba." Bata gama rufe bakinta ba ya ce, "Oh, I'm sorry, Amar Musaddiq." Dum Safa ta ji zuciyarta ta buga. Har da zaro idanu tana kallon shi baki sake, ta ma rasa abin da za ta ce mishi. Suna haka Sofi ya fito daga cikin dining. Yana tafiyar shi a hankali har ya zo zai wuce ta gaban Amar. Da sauri ya riƙo shi yana faɗin, "Ina kuma za ka je ba mu gaisa ba?" Yana gama rufe bakin Safa ta ce, "Sake shi, baya son wanda bai sani ba yana taɓa shi. Mugun rigimamme ne." Ai ko bata gama rufe bakinta ba ta ga yadda Sofi ke yi wa Amar wasa har da rungume shi. Shi ma Amar ya biye mishi suna ta wasan tare. Ita dai kallon su kawai take. Abin ya so ya bata mamaki yadda Sofi ke wasa da Amar, wanda ko Momi da kanta baya kula ta, sai yau an samu wani na yi mishi wasa haka. Sai da ya gama biye masa sannan ya ce ya je waje ya jira shi. Ba musu Sofi ya sauko daga jikin shi ya fice falon da gudu. Sai da ya fita sannan Amar ya kalli Safa ya ce, "Amma kin jima kina da karen nan ko? Na ga yana jin magana ba kamar Rez ba." "Wane ne kuma Rez?" Ta tambaye shi tana ɗaga mishi gira ɗaya. "Abokin Big Bro ɗina. Shi ma nashi karen yana kama da wannan sak, sai dai nashi ya samu horon soja. Ko za mu je ki gan shi?" Ya faɗa yana ɗan murmushi. Girgiza mishi kai kawai ta yi don ta rasa abin da za ta ce. Sarai ya gane abin da take nufi sai ya ce, "I'm sorry, na zo muku gida ba tare da sanin ki ba, just na kasa haƙura ne. Ina son na ganki, kuma jiya kafin mu taho sai da na duba location ɗinki, na ga gidan da kike ciki yana fuskantar wanda za mu sauka ciki. Shi yasa na taho kai tsaye, ko gidan ban shiga ba." Ɗan ƙaramin murmushi Safa ta yi kafin ta ce, "No, ba haka ba ne, kawai zuciyata ta kasa yarda da abin da nake gani." "Why? Ba aljani ba ne ni, ki yarda da ni. Ba da niyyar cuta na zo gare ki ba," ya faɗa cikin sanyi. "No, ba haka ba ne. Ni ma na kasa tantance abin da zuciyata ke raɗa min." Ɗan ƙaramin murmushi ya kafin ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce, "Ba komai, ni zan koma gida. Please, idan kin samu dama zan so ki ɗan leƙa mu, ni da brother ɗina ne muke tare." Miƙewa ta yi ita ma ta ce mishi, "Okay, Allah ya kai mu." Juyawa ya fara taka ya fice falon ya bar ta nan tsaye. Yana fita ta saki wani ƙayataccen murmushi. Cikin zuciyarta kuma tana faɗin, ko ba komai ya haɗu gaskiya. Amma muryar shi da na ji a waya da kuma ta yanzu ta so ta ɗan bambanta. Da wannan tunanin ta bar falon ita ma ta haye sama da sauri. Tana barin gurin, Balki ta fito daga kicin riƙe da tire. Har ta ƙaraso falon kawai sai ta ga ba kowa. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja Kafin ta juya ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ɓangaren Safa kuma, tana hawa ta wuce kai tsaye bedroom ɗinta ta shiga wanka. Jim kaɗan ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta, ta wuce dressing room. Ta fito sanye da wata gown navy blue mara nauyi, tana sanye da wani hijab shi ma navy blue. Kai tsaye wajen dadduma ta nufa ta fara gabatar da sallar la'asar don lokacin ta ya. Bayan ta kammala sallar ta cire hijabin da gown ɗin ta ajiye saman kujera. Tana sanye da wasu ƙananan kaya daga ƙasa miniskirt ne zuwa gwiwa da wata 'yar t-shirt. Ta saki golden hair ɗinta, yau har wani kyau ya ƙara. Wayarta ta ɗauka saman bedside drawer da wani ɗan ƙaramin littafi kamar diary haka, sannan ta fito ɗakin. Kai tsaye falon ƙasa ta sauka, tana tafe tana latsa waya. Har ta ƙaraso wajen kujera ta zauna, ta ajiye diary ɗin gefe ta ci gaba da latsa waya. Kamar wacce ta tuno wani abu, ta miƙe a 100,000 ta nufi sama da gudu. Har ta ɗaga ƙafa za ta taka matakala ta farko ta tsaya. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja kafin ta juyo ta nufi ƙofar fita falon. Bayan ta fito falon, cikin harabar gidan kai tsaye wajen gate ta nufa. Da sauri mai gadi ya taso yana tambayar in tana buƙatar wani abu. Bata bi ta kanshi ba ta sa kai ta fice gidan. Tana fita Sofi ya taso da gudu daga inda yake zaune ya bi bayanta a hankali ba tare da ta sani ba. Gidan da ke fuskantar nasu ta nufa. Da farko har ta fara da na sanin fitowarta saboda jigga-jiggan sojojin da ke tsaye bakin gate ɗin gidan. Sai dai wani abu da bata sani ba. Amar ya faɗa musu cewa za su yi baƙuwa, in ta zo su barta ta wuce. Haka ko aka yi. Tun kafin Safa ta yi musu magana mai kula da gate ɗin ya buɗe mata ƙofar da kanshi. Sai da ta ƙare mishi kallo da kyau sannan ta sa ƙafa a hankali ta shiga gidan. Nan ta ga abin da ya fi ƙarfinta, duk gidan cike yake da manya-manyan sojoji, kowanne riƙe da bindiga, sun zagaye harabar. Ga wasu manya-manyan motoci cike a parking space. Motoci masu numfashi. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san ba na ƙananan kuɗi ba ne. Anya Amar Datta ne kamar yadda ya faɗa? Wajen wani ɗan balkoni da zai sada ta da cikin gidan ta nufa. A hankali ta kai hannu ta yi knocking ƙofar. Shiru har ta ɗauki wajen minti 10. Sake knocking ta yi a karo na biyu, nan ma shiru, ba a buɗe mata ba. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja kafin ta sa hannu ta tura ƙofar a hankali, sannan ta shiga tana sallama. Gaskiya falon ya haɗu, gashi kuma da girma, komai na cikinsa milk ne, abun ba ƙaramin ƙayatarwa ya yi ba. Can ta hango Asad zaune saman wata doguwar kujera. Bayanta akwai wata matakala mai kyau zagaye da gilas, yana sanye da trouser black colour da wata t-shirt. Ya ɗaura gashin kanshi baya, ya saka wani gilas baƙi a ido, sai faman latsa laptop ɗin da ke gaban shi yake saman tebur. Ga wani kare sak Sofi kwance gefen ƙafar shi. Safa na ganin karen ta yi sauri ta ƙaraso cikin falon tana faɗin, "Sofi, me kuma kake yi a nan?" Bata gama rufe bakinta ba, Sofi da ke tsaye bayan ta yi mata ɗan haushi. A razane ta juyo tana kallon shi. A ruɗe ta juya ta kalli karen da ke kwance gefen ƙafar wanda take tunanin Amar ne. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Please Amar, ina so mu yi wata magana." Ko ɗaga kai bai yi ba, bare ya bata ansa, ba kuma bai ji ta ba ne, sarai ya ji ta tun shigowar ta falon. A hankali ta yi taku biyu ta ƙaraso kusa da shi kaɗan ta ce, "Please Doctor." Da sauri karen ya ɗago kanshi ya daka wani irin wawan haushi. Da ba don ta saba da kare ba, da ta saki fitsari. Yana shirin tashi ya biyo ta Asad ya ce, "Rez, koma ka kwanta," ya faɗa da Turanci kamar an yi mishi dole. Cak Safa ta tsaya tana zuba mishi ido ko ƙiftawa babu, kamar wadda ta ga wani abin tsoro. Tana haka ta ji an fara tako matakalar sama a hankali. Ɗaga kanta ta yi ta kalli sama ɗin, dum ta ji zuciyarta ta buga har sai da ta zaro idanu tana kallon Amar da ke saukowa a hankali. Yana latsa wayar shi kai a sunkuye, sanye da wando tirikwata da t-shirt. Sai da ya ƙaraso cikin falon ya zauna saman kujerar gefen Asad ba tare da ya ɗago kanshi ba. Ya jingina a jikin kujerar ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya ce, "Daga zuwanka sai aiki, ko hutawa ba ka yi ba? Kar ka manta hutu fa muka zo nan." Shi sam bai san da Safa da ke tsaye a gabansu ba, ta zuba musu ido. Ɓangaren Safa kuma, tun lokacin da Amar ya ƙaraso cikin falon ta yi suman tsaye. Ita sai yanzu ta lura wanda ta fara yi wa magana ya ɗan fi Amar haske, ya fi shi murɗewar jiki, ya kuma tara gashi ba kamar Amar ba. Bayan haka suna kama sak kamar an tsaga kara. A hankali Asad ya miƙe tsaye yana riƙe da laptop ɗin shi, cikin wata sexy voice ɗin shi ya ce, "Rez, let's go." Ya faɗa yana takawa. Da sauri Rez ya miƙe ya bi bayan mai gidan shi. A tare suka haye sama suka bar Safa da Amar cikin falon. Sai da suka bar wajen sannan Amar ya ajiye waya saman cinyar shi ya ɗago kai a hankali. Bai sauke idon shi akan kowa ba sai na Safa da ta yi suman tsaye tana kallon shi. Ɗan ƙaramin murmushi ya kafin ya miƙe tsaye ya nufo ta yana faɗin, "Miss Safa, what are you waiting for here? Please come have a seat." Ya faɗa yana nuna mata sofar da ke gefe. Wasu yawu ta haɗiye, murya na ƙyarma ta ce, "Doctor, wane ne wannan wanda na tarar? Wallahi na zata kai ne har na mishi magana." Murmushi mai ɗan sauti ya kafin ya ce, "He is my twins. Mu ‘'yan biyu ne." A hankali ta gyaɗa kanta. Kallon Sofi Amar ya yi kafin ya ce, "Abokina, tare kuka zo kenan." Ya kai ƙarshen yana miƙa mishi hannu. Ba musu Sofi ya nufe shi da gudu ya haye jikinsa yana haushi kaɗan kaɗan. "Please, mu je ki zauna, tun ɗazu kina tsaye."
Ba musu ta ƙaraso wajen sofa ta zauna tana kallon shi. Shi ma wajen sofar ya koma ya zauna tare da Sofi. Sai da ya zauna sannan ya ce mata, "How are you? Da fatan na baro ki lafiya." Sai yanzu ta saki wani murmushi kafin ta jinjina mishi kai alamun eh. Murmushi shi ma ya yi mata, sannan ya ci gaba da shafa jikin Sofi. Cikin nutsuwa ta ce mishi, "Doctor, wata alfarma na zo nema wajenka." Slowly ya ɗago kai ya kalle ta, ya ɗaga mata gira alamun menene. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Please, idan ka samu dama ina son." Bata ƙarasa maganar ta ba ya ɗaga mata hannu alamar ya isa haka, sannan ya ce mata, "Ba damuwa, sai Friday ta gaba. Ba zan samu damar tafiya ba sai nan da wani sati." Ɗan zare idanu Safa ta yi, baki sake cike da mamaki ta ce, "Ta ya aka yi ka san abin da zan faɗa?" Ɗan ƙaramin murmushi ya kafin ya ce, "Kin manta ina following ɗin duk channel ɗinki? Ai ta haka ne na san inda kike aiki." Ya kai ƙarshen yana ɗaga mata gira. Wata ‘yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Oh Musaddiq, ni na manta, thank you so much. Dama boss ɗina ne ya kawo shawarar, amma gaskiya zan ji daɗin yin hira da kai. Zan iya tambayar ki wani abu?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamun eh. Ɗan matsowa ya yi bakin sofar ya riƙe hannayen shi ya ce, "Kin san na jima ina bibiyar channel ɗinki, kuma duk yawancin hira da kike yi akan lafiya ne. Zan so in san tsakanin aikin jarida da na likita wanne ya fi burge ki?" Murmushi mai ɗan sauti ta yi kafin ta ce, "Aikin jarida mana, shi na fi so." "To me yasa duk hirar da zaki yi akan lafiya ce? Me yasa ba za ki maganar wasu abubuwa daban ba kamar abin da ke faruwa a cikin society ɗinku?" Ɗan jirkintawa ta yi kafin ta ce, "Saboda shi kaɗai ne fannin da baya samun kulawa yadda ya dace. Mutane da yawa sai in ba sa da lafiya suke tunawa da asibiti. Manya kuma ba sa ba da tallafin da ya dace ga asibiti. Sun fi son su fitar da kuɗin wajen sayen abin da ba lallai ya amfane mu ba. Asibitoci nawa ne a cikin garin nan ba su da kayan aikin kula da majinyatansu? Sai dai in abu ya fi ƙarfinsu su ce a fitar da shi ƙasar waje. Mafi yawancin asibitocin garin nan duk private ne, ba kowa ke da ƙarfin biyan service ɗinsu ba. Na gwamnati ɗin kuma ba su da kayan aiki. Me yasa ba za su fitar da kuɗi su saya musu kayan aiki ba? Na ga ko shi shugaban ƙasa idan bai da lafiya asibiti yake tafiya. Me yasa ba zai je gwamnati ba sai dai private? Kenan kansa kawai ya sani? Su sauran talakawa da ba su da arzikin zuwa private su yi yaya? Shi yasa na fi bada hankali akan fannin lafiya, saboda shi kaɗai ne mutane suka watsar sosai. Alhalin shi ya fi kowanne muhimmanci. Ai sai da lafiya ake komai." ‘Yar ƙaramar dariya Amar ya kafin ya ce, "Gaskiya kika faɗa, amma me yasa kika zama ‘yar jarida baki zama doctor ba? Hakan zai fi wajen bayar da gudunmuwar da kike so." Wani ɗan ƙaramin murmushi ta yi kafin ta kau da kanta gefe. Sai da ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta ce, "Dama ni aikin jarida ke burge ni, musamman a yanzu da duniyar mu ta zama sai a hankali. Tun ina ƙarama nake da ƙudurin bayyanar da gaskiya. Akwai wani ƙuduri da na taso da shi cikin zuciyata, kuma ta wannan hanyar ce kawai zan iya bayyanar da gaskiya da aka binne. Ta haka ne kawai zan iya wanke sunan wanda aka ɓata." Da sauri Amar ya katse ta da, "Sorry, ban gane abin da kike son faɗa ba." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta miƙe tsaye ta kalle shi ta ce, "Sofi, let's go." Da sauri Sofi ya sauko daga jikin Amar ya nufi Safa. Miƙewa Amar yayi yana faɗin, "I'm sorry idan na ɓata ranki, ban sani ba." Girgiza kanta ta yi, murmushi ta ce, "No, ba haka ba ne. Kawai na ga magariba ta gabato, so zan koma gida. Please, yaushe zan sake ganin? Ni fa ba kamar ɗan uwana ba ne, bana son zama ni kaɗai," ya faɗa cikin sanyi. Yar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "No wonder, duk lokacin da ka ji kaɗaici ka same ni a gida. Sai mu yi hira. Kar ka manta ni fa abokiyar hirar ku ce." Yar ƙaramar dariya suka yi a tare kafin Amar ya ce, "Haka ne gaskiya. To ke ma in kin samu dama zan so ki dinga zuwa nan muna hira. Kin ga ai duk gida ɗaya muke." Ya kai ƙarshen yana kashe mata ido ɗaya. Yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta fara takawa tana faɗi, "See you next time." Da sauri ya biyo ta ya buɗe mata ƙofar fita falon. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Na gode," sannan ta sa kai ta fice. Tana fita ya ce mata, "Bye." Daga haka ya rufe ƙofar ya koma cikin falo ya haye sama. Bangaren Safa kuma tana fitowa bata tsaya ko ina ba sai gida. Ko da ta shigo bedroom ta wuce ita kaɗai, don tun da suka shigo gidan Sofi ya tafi wasar shi. Amar bayan ya rufe ƙofar ya juya ya haye sama da sauri. Ya shiga wani dogon corridor mai ƙofa wajen shida. Sai da ya kai ƙofar ƙarshe sannan ya knocking ya tura ya shiga. Wani kyakkyawan falo ne, komai na cikin shi milk colour. Ga wasu lumtsa-lumtsan kujeru guda uku masu kyau farare ƙal. Ga kuma wata makekiyar TV maƙale a bango. Komai na cikin falon ya haɗu kuma ya tsaru. Komai na wajen a goge yake sai tashin ƙanshi. Da alama wanda ke cikin part ɗin yana da tsafta sosai. Wata ƙofa ya nufa, yana isa ya ɗaura hannunsa saman wani fingerprint. Nan take ƙofar ta buɗe da kanta. Bai bari ta ƙarasa buɗe kanta ba ya tura ya shiga yana sallama a hankali. Yana shigowa ya samu Asad zaune saman wani katafaren royal bed mai mugun kyau. Yana fuskantar ƙofar shigowa, hannunsa riƙe da wayar shi yana latsawa. Amar bai bi ta kansa ba ya nufi wata sofa da ke gefen damar ƙofar shigowa. Ya zauna sannan ya ciro wayar shi ya fara latsawa shi ma. Ya yi nisa cikin duniyar shi ya tsinci murya Asad yana faɗin, "Who is she?" Ya faɗa can ƙasan maƙoshi kamar an yi mishi dole. Slowly Amar ya ɗago kai ya kalle shi.
Har yanzu yana ci gaba da latsa wayar shi, ko ɗago kai bai ba. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce, "She is my friend." Cikin nutsuwa Asad ya katse shi da cewa, "Friend? Cikin abin da bai fi awa 5 ba, duka ko awa 10 ba mu yi ba cikin garin nan har kayi wata ƙawa?" Murmushi mai ɗan sauti Amar ya kafin ya ɗaga kanshi sama ya ce, "Janar, ba za ka gane ba ne, tun kafin mu iso nan na santa." A hankali Asad ya kai hannu ya ajiye wayar shi saman bedside drawer, sannan ya kalli Amar ya ce, "Kenan ita ce dalilin ka matsa mu taho Najeriya?" Sauko da kanshi Amar ya yi ya kalli Asad ya ce, "Ka ma sani kake tambaya ta?" "Me yasa?" Ya faɗa a taƙaice. "Faɗa min, kai me ya kawo ka Najeriya? Sai ni ma na faɗa maka." Ya kai ƙarshen yana ɗaga mishi gira. Kau da kai gefe Asad ya kafin ya ce, "Wani aiki ne ya kawo ni." Miƙewa Asad ya yi nufi wata ƙofa da ke kallon bed ɗin yana faɗin, "Kai dai a hankali, kar ka je ka faɗa ramin ɓera." Da sauri Amar ya katse shi da cewa, "Na riga da na faɗa ma." Cak Asad ya tsaya da tafiyar shi. Ya juyo ya kalli Amar irin kallon nan na ƙarin bayani. Wani murmushi Amar ya kafin ya ce, "Bro, ko na faɗa maka ba za ka gane ba, saboda zuciyarka ta jima da bushewa. Wannan ɓangaren baka san shi ba." Shiru Asad ya yi na ɗan mintuna kafin ya ci gaba da tafiyar shi, ya shige toilet. Safa bayan ta koma gida, kai tsaye part ɗinta ta wuce, ta shiga toilet ta yi wanka, ta ɗaura arwalla, ta fito ta shiga dressing room. Jim kaɗan ta fito sanye da wata abaya fara ƙal, ta yi rolling belt, sai tashin ƙanshi take yi. Kai tsaye wajen darduma ta nufa, sannan ta tada sallah cikin nutsuwa. Bayan ta gama ta zauna yin karatun Qur'ani har lokacin sallar isha yayi ta yi. Nan ta ji duk ta tsargu kamar ana kallon ta. Gashi tana sallah ba damar juyawa, sai da ta kammala sallar ta yi addu'o'i wajen minti 20, amma har yanzu bata daina jin ana kallon ta ba. Bayan ta kammala addu'o'inta, ta juyo slowly ta kalli ƙofar shigowa ɗakin, sai da ta ji gabanta ya faɗi, ganin Amar tsaye bakin ƙofa. Ya naɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon ta. Fuskar sa ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Da sauri ta miƙe tsaye ta nufo shi cikin ruɗu tana faɗin, "Datto, me kuma kake cikin daren nan haka? Idan Momi ta ganka wallahi zan samu matsala." "Kar ki damu, ai ita ta nuna min bedroom ɗinki." "What?" Ta faɗa da ɗan ƙarfi. Murmushi kaɗan ya kafin ya ce, "Kayan nan sun miki kyau, me yasa baki yawan saka su?" Kallon kanta ta yi kafin ta ce, "Cikin gida nake, to na me zan saka wasu manyan kaya? Kuma ni har yanzu ban saba da zafin Najeriya ba." Ta kai ƙarshe tana warware belt ɗinta. "Okay, yanzu kuma me za mu yi? Dan ni fa gaskiya nan zan zauna, ba ni iya zama da wancan kurman." Yar ƙaramar dariya ta yi, ta sa hannu ta zuge zip ɗin abayarta. Da sauri Amar ya juya a razane yana faɗin, "Ki shiga dressing room ki sauya kayan naki, da mutum fa a ɗakin." Dariya sosai Safa ta yi kafin ta ƙaraso gefen shi ta ce, "Na ji, yanzu ba na hanya na wuce." Slowly ya juyo ya kalle ta, tana sanye cikin wasu kaya masu mugun kyau. Shi bai san ta tsargu da kallon ta ba, sai jin muryar ta tana faɗin ya bata hanya. Da sauri ya ɗauke idon sai ya matsa baya kaɗan ya bata hanya ta wuce. "Na gode," ta faɗa ƙasa-ƙasa tana wucewarta. Ta nufi gurin motsa jiki. Bayan ta ya bi shi ma a hankali suka shiga tare. Suna shiga ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kana motsa jiki?" Jinjina mata kai yayi bai ce komai ba. "Good, dama na gaji da yi ni kaɗai." Murmushi kaɗan ya ƙaraso gabanta. Suna fuskantar juna ya tsaya daidai kamar za su fara faɗa ya ce, "Na yi a hankali don kar na ji miki ciwo." Bai gama rufe bakin shi ba ta kai mishi wani wawan bugu a ciki har sai da ya ɗan zaro idanu. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta kafin ya ce wani abu. Ta riga shi cewa, "Ya, ko na bari ka huta?" "Shikenan, tunda haka kike so." Ya kai ƙarshen yana kai mata duka. Da sauri ta sa hannu ta tare shi. Haka suka ci gaba da dukan. Haka suka ci gaba da dukan. Da ya kai mata sai ta kare, duk shi ya fi shan duka. Har sai da ya dinga ce mata ta yi haƙuri ta ƙyale shi. Misalin ƙarfe 10 na dare sannan suka baro game ɗin suka koma falo suka zauna. Suna haka Balki ta kawo musu tire shaƙe da fruit ta ajiye musu saman tebul, sannan ta juya ta koma kicin. Tana barin wajen Amar ya ce wa Safa, "Gaskiya nan gaba ke da Big Bro za ki dinga training. Gaskiya ni ba zan iya ba, wannan sai ki kashe ni." Yar dariya Safa ta yi kafin ta "Kai fa kace min ka iya. Ni na ɗauka ‘yar koyo ce, shi yasa na ce eh, amma gaskiya ba zan koma ba." "Ok, na ji, shikenan. Yanzu dai ni zan je na kwanta, gobe ina da zuwa university." Ta faɗa tana miƙewa. Shi ma miƙewa tsaye yana faɗin, "Ok, ni ma ya kamata na je na kwanta. Ina buƙatar at least na samu baccin awa 4, so good night." Murmushi mai ɗan sauti Safa ta yi kafin ta fara takawa ta nufi matakala tana faɗin, "Good night." Ta kai ƙarshen tana hayewa. Da kallo ya raka ta har sai da ta haye sama ya fara takawa ya nufi hanyar fita. Falon ya fice gidan baki ɗaya. Ko da ya koma gidansu, kai tsaye part ɗinsu ya wuce. Duk part ɗin da ke cikin gidan ya fi son ya zauna tare da ɗan uwan shi. Ko da ya shiga ya ci karo da Asad tsaye bakin ƙofar bedroom ɗinsu. Yana sanye da t-shirt da singlet. Ya naɗe hannayen shi a ƙirji. Ci gaba da takowa Amar ya ƙaraso gaban shi ya tsaya. Yana shirin magana Asad ya riga shi da cewa, "Daga ina kake?" Kallon sama da ƙasa Amar ya yi mishi sannan ya ce, "O'o, ni ma sa mun ido za ka yi?" Ya kai ƙarshen zai raɓa ta gefen Asad ya wuce. Da sauri Asad ya taro shi cikin tsare gida ya ce, "Amar, tambayar ka na yi, daga ina kake?" Ɗan ƙaramin tsaki Amar ya yana kau da kai gefe.
Bro, ni fa ba ƙaramin yaro ba ne da zaka tsaya kana tambaya ta ina na je. Okay, duk abin da ya faru da kai kar ka ce ban faɗa maka ba. Yana gama faɗar haka ya juya ya koma cikin bedroom ɗin. Da kallo Amar ya raka shi har sai da ya haye saman bed. Sannan shi ma ya shigo cikin ɗakin ya wuce toilet. Ya fito sanye da rigar wanka ya shiga dressing room. Jim kaɗan ya fito daga shi sai short ya nufi bed gefen Asad ya kwanta.